Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Fansar Ƙauna, wanda marubuciya Mira G ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda OK ya ce sannan ya kashe wayar ya saka a cikin aljihun jamfarsa ya kalli Munirat. Daidai lokacin da ta zabgo masa harara tamkar bai ga abin da ta yi ba. Ya tashi ya je kusa da ita ya duba ruwan ya ga ya ƙare ya zare mata, tare da manne gurin da auduga da filasta. Ya kalle ta ƙasa-ƙasa ya ce, ya jikin? Ba ta amsa ba, shi ma bai damu da ta amsa ba, ya koma ya zauna yana cewa, za ki iya sallar ko sai kin ci abinci? Kallon shi ta tsaya yi ido cikin ido ba tare da ta ce komai ba. Wani irin kallo ya ba ta a kaikaice sannan ya ɗaura ƙafarsa a kan ɗayar, ya harɗe hannayensa a ƙirji. Tana son tashi amma saboda kayan da suke jikinta ba za ta iya tashi ba, don haka ta haɗe fuska ta ce, ka je, na gode. Ko kallonta bai yi ba, bai kuma nuna alamar ya ji ba balle ta saka ran jin amsa. Duk da ta san ya jin, harara ta banka wa ƙeyarsa ta ce, ka tafi mana, ba na so ka ban matsala da iyayena. Tsit tai tana kallonsa saboda banko mata hararar da ya yi. Ya katse mata magana sannan ya tashi tsaye ya ce, ina jiran ki a mota. Ki kammala komai ki fito a kan lokaci. Juyawa ya zai fita ta ce, to ina za mu je? Ni dai gaskiya ba inda zan je. Yadda ta ga ya dawo da sauri ya sa ta yi saurin ƙudundune fuskarta a cikin cinyarta. Sai da ta ji shiru ta ɗago kanta ta gan shi da hijab ɗinta a hannunsa. Ya cilla mata a fuska tare da buga mata tsawa ya ce, kafin in ƙirga uku ki saka ki tashi. Tsoro ne ya kama ta, tana turo baki tana saka hijab ɗin sannan ta tashi, ya kuma figi hannunta ya yi waje da ita. Ya je ya saka ta a mota ya ƙulle ya juyo cikin gidan. Bai damu da ya ɗaukar mata komai ba sai wayarta da ya san shi ya ba ta. Sannan ya tattara magani da abincin ya fice da sauri tare da jan ƙofar. A baya ya zuba abincin sannan ya dawo ya shiga gurin direba ya zauna tare da ɗora mata wayarta a kan cinya. Ya figi motar da gudu bai tsaya ko'ina ba sai gidan ma'aikatansu. Ƙofa ya buɗe mata bayan ya fita daga motar ita ma ta fito. Bai tsaya ɓata lokacinsa ba ya figi hannunta ya yi ciki da ita sai da ya kai ta ƙaramin falon gidan. Ya sakar mata hannu sannan ya koma waje ya tattaro magunguna da abincin ya dawo ya same ta a zaune inda ya bar ta. Ajiye mata ledojin ya yi ya shige cikin bedroom. Ɗakin bai da buƙatar gyara don ana kulawa da komai na gidajen kullum. Maganin sauro ya ɗauka ya feshe a ko'ina na ɗakin sannan ya ƙulle ya fito. Ya same ta ta haɗa kai da gwiwa, cak ya tsaya yana kallon ta. Ya buɗe bakinsa ya ce, mene ne? Idanunta ta ɗago ta watsa a kansa ta ce, sai yanzu za ka tambaye ni? Ina da kayana masu muhimmanci a wancan gidan amma saboda gadararka da kake nunawa a kan komai ya sa ka rabo ni da gurin ba tare da ka ban damar tattara kayana ba. Ka kalli yadda na zo tamkar wacce aka sato. Hakan ya maka daɗi a ranka ko? Tunda ka ƙuntata min a rayuwarka. Ko ba haka ba ne? Hannayensa ya zuba a aljihun jamfarsa yana bin ta da kallo har ta gama faɗarta tamkar ta samu ɗanta. Murmushi ne ya escaping lips ɗinsa ya tako zuwa gabanta ya tsaya ya sassauta murya sosai ya ce, ga dukkan alamu kina jin daɗin magana. Wancan gidan zaman shi haɗari ne ga lafiyarki. Sauro ne za su yi ta gandararki har sai sun ga bayanki. Shi ya sa na yi haka ba don ina da wata riba a kan hakan ba, kin gane ko? To ina ruwanka da rayuwata? Ta ce a masife. Kallonta ya tsaya yi sai kuma ya fara tafiya yana cewa, ki ci abinci ki sha magani, good night. Ba ta amsa ba har zai fita sai kuma ya juyo ya kalle ta, ita ma shi take kallo ya ce, kina da wata matsalar? Haɗe fuskar ta ta ce, kayana ba zan iya sallah da waɗannan ba. Kansa ya jinjina kawai ya fice ba tare da ya yi magana ba, duk da dare ya yi amma haka ya koma gidan. Ya buɗe ya shiga, bai tsaya wasu tattare-tattare ba, jakar kaya da ya gani ya ɗauka ya fito. Ya koma gidan da ya kai ta. Inda ya bar ta nan ya same ta tana cin abincin da ya kawo mata. Kallonsa kawai ta yi ta ɗauke kai ba tare da ta amsa sallamar da ya mata ba. Ummi ta tuna oho. Sai kuma ta juyo da sauri ta tashi tsaye cike da tsoro ta fauce jakar hannunsa. Ta ce, me ka je ka min a gida? Wa ya ce ka ɗaukar min jaka? Don ita ta ɗauka asarar da ya saba yi zai yi. Wato ya siyo mata kaya ba wai ya je gidanta ya ɗauko ba. Don kuwa idan ya buɗe jakar nan akwai yiwuwar yin Biafra sabon salo. Kallon up and down ya mata ya juya abin shi ba tare da ya ba ta amsa ba. Da sauri ta duba bakin jakar. Ba ta ga alamar an buɗe ba, don haka ta sauke ajiyar zuciya tare da zama ragwab a kan kujera.
Shiru ta yi na wasu mintoci, sai kuma ta tashi tana zagaye ɗakin tana cewa, "Ka taimake ni ƙwarai, amma ban gode ba. Domin hakan ba zai taɓa sawa in tausaya maka ba. Lokaci ya yi da zan ɗauki fansar Asma, kai abokin gabana ne da ba zan taɓa ajiye makami ba. Kamar yadda Asma ba za ta taɓa dawowa ba." Kuka ta fashe da shi ta durƙushe a gurin, ni ko na ce, "Kin samu aiki. Ja ma kuwa." A ɗakinsa ya same ta kwance har ta fara barci, bai sake kallon inda take ba. Sai da ya wanka ya shirya cikin kayan barci. Ya ɗauko wasu ƙwayoyi ya haɗiye tare da zuba wasu daban cikin sauran ruwan gorar faro ya ajiye. Tsawon minti 30 ya yi yana zaune kafin ya juya ya kalle ta, wata tsanarta ne ya taso masa. Ko kaɗan ba ɗigon tausayinta a ranshi. Hannunsa ya ɗaura a kan fuskarta tare da bubbuga jikin filon da take kai da ɗaya hannunsa. Ya yi alƙawari wa kansa yau sai ya haukata ta fiye da jiya, idan ta gaji da wahalalliyar rayuwar ta bar wahala ta shigo rayuwarsa. Idanunta ta buɗe a hankali ya miƙa. Ta yi miƙa, ya ɗauke kansa daga gare ta, saurin tashi ta yi ta rungume shi ta ce, "Jib." Bai amsa ba sai da ta ɗago daga jikinsa ta kalli ƙwayar idanunsa sannan ya ce, "Ya jikin?" Cike da kwarkwasa da salon bariki ta ce, "Har yanzu da sauran zazzaɓi a jikina. Ka ƙi dawowa balle mu je a duba lafiyata. Sai anty ce da ta hauro part ɗin nan ta kawo min magani, duk da haka ina jin zazzaɓin." Ta ƙarashe a shagwaɓe tana wani juya idanu. Kansa ya gyaɗa sannan ya ɗauki maganin da ya ajiye a kan bedside drawer. Ya haɗa da ruwan ya ce, "Sha wannan, za ki gama warwarewa. Ai irin shi Amma ta bani. Ba product ɗinsu ɗaya ba." Ya ce yana tsare ta da idanu. Buɗe bakinta ta yi da nufin ya saka mata, bai yi halin nashi ba kuwa. Ya zuba mata ta shanye tas tare da kwanciya a ƙirjinsa ta ƙanƙame shi. A haka suka kwanta, ya ja blanket ya rufe su. Sai dai yau ma kamar jiya ba a ɗau lokaci da shan ruwan ba Rukayya ta gigice ta ɗumauce. Ya haɗar mata biyu da ƙara rura mata wutar masifar da Najib ya yi ta yi fiye da jiya, amma ba biyan buƙata. Haka ta yi ta hauka tana kuka tamkar taɓaɓɓiya tana ƙoƙarin tilasta shi. Sai dai a yadda ta fahimta shi ɗin yana da matsala. Don duk maitarta sai da ya zamar mata nan gani nan bari ɗumamen mayya. Yau kam ko sallar jam'i ta hana shi fita saboda kuka, a gida ya yi sallar, nan ma ba cikin kwanciyar hankali ba. Saboda raba masa hankali da take son yi. Tun fitowar shi daga wanka ya same ta a tsaye tana jijjiga ƙugu, bala'i tam fuskarta. Ga idanu sun kumbure, kallo ɗaya ya mata ya ɗauke kai. Ya wuce gaban dressing mirror zai shafa mai, ta zo ta tsaya masa a kai. Ta ce, "Wai kai Najib, in tambaye ka, dama haka kake? Kai namiji ne kuwa?" Bai taɓa dariya ba, amma yau ji ya yi tamkar zai yi dariyar. Sai dai ya gimtse. Ya kalle ta da kyau ya ce, "Me ya faru?" Fusata ta yi ganin zai mata tambayar rainin hankali ta ce, "Kar ka raina min hankali Najib, ai ka fi kowa sanin abin da ya faru." Bai amsa ba ya juya ya ci gaba da shafa mansa, ta saka hannayenta duka ta juyo da shi ta ce, "Tambayar ka nake ka juya min baya Jib. Me kake nufi?" "Saboda ban san amsar tambayar ki ba." "Kana nufin baka san ko kana da lafiya ko baka da ita ba?" Sai da ya kammala shafa man ya juyo ya kalle ta sannan ya dafa kafaɗunta ya ce, "Ki yi wanka ki raka ni ofis. Zai fi wannan surutun, um?" Ya ɗaga mata gira, ai kuwa ya yaudari zuciyar Ruƙayya. Don tuni ta mance rigimar da suke yi ta ce, "What? Kana nufin da ni za ka je ofis?" Kansa ya gyaɗa mata sannan ya wuce ta ya je ya fara shiryawa, binsa ta yi ta rungumo shi. Don farin ciki za ta haɗa bakinsu sai kuma ta tuno da masifar da ta shiga a daren jiya. Da wuninsa da daren shekaran jiya. Saurin sake shi ta yi ta ja da baya, ya bi ta da wani irin kallo da bata san ma'anar shi ba, juyawa ta yi ta wuce toilet. Sai da suka fara bin gidan Munirat, bai faɗa mata abin da zai kai su ba, ajiye ta yi a cikin mota ya je jikin ƙofa da nufin shiga gidan. Ya ji gidan a ƙulle, sai a lokacin ya lura da rashin motar da take mallakinta. Ajiyar zuciya ya sauke ya koma cikin motar suka wuce, tana tambayar shi gurin wanda ya zo. Ya mata banza. Zaune ya same ta a kan kujerarta tana rubuce-rubucenta. Ƙamshin turarensa da ta ji da ƙarar takalma ya sa ta ɗago. Ta watsa musu idanunta. Wani irin kallo na rainin ajawali ta musu ta janye idanunta. Ruƙayya da take maƙale da shi cikin salon 'yan bariki ta ce, "My Jib, gaskiya wannan yarinyar ba ta yi ba. Ka canza sakatariya, wannan wallahi ba ta da tarbiyya." "Ke?" Munirat ta buga mata tsawa tare da nuna ta da yatsa ta ce, "Ki ce a sallame ni.
Amma ko da wasa kar ki sake zagin iyayena, domin duk wanda aka zagi tarbiyyarsa da iyayensa ake yi. Dube ki fa, aikin banza, an dai ci baya. Ta watsa musu tsaki duka ta zauna. Idanun Najib a kanta ya yi wani munafikin murmushi da sai ka lura sosai za ka gane. Ya wuce ba tare da ya ce komai ba. Ruƙayya cike da bala'i ta ce, "Ke? Ni kike wa shouting a kamfanin mijina? Ni kike ɗaga wa murya?" Wani kallon banza Munirat ta mata daga sama zuwa ƙasa, ta yi murmushin rainin hankali tare da taɓa baki ta ce, "Miji? Hey, sannu malama mai miji. Kamfanin mijinki ko? To ki sa a kore ni. Na ɗaga miki muryar. Get out of my sight." Ta nuna mata hanya da hannu. Ruƙayya ta tsaya tana kallon ta da mamaki, yayin da ta ja tsaki ta ɗauke idanunta daga kanta. Ƙwafa ta yi ta buga tebul ta ce, "I will teach you a very good lesson. Ki jira ni a nan, 'yar matsiyata kawai." Fu ta wuce cikin ofis irin tana gadara da mijin nan, amma zuciyarta tana ta jinjina abin da yarinyar ta taka, har take yin rashin mutunci irin haka. Munirat kuwa ta kwashe da wata 'yar iskar dariya, ta ɗaura ƙafarta ɗaya kan ɗaya. Tana juyawa ta ce, "Haƙiƙa kamfanin mijinki ko? Ki jira zuwan wasu awanni a nan gaba kaɗan. Za ki canza labarinki da bakinki, sha-sha-sha." Tana shiga ofis ɗin ta je ta janye takardun da suke gaban shi, ta maye gurbinsu, tare da ɓata rai sosai. Kallonta ya tsaya yi ba tare da ya tambayi dalilin fushinta ba. Farfara idanu ta yi ta ce, "Jib, ba ka gani irin rashin mutuncin da waccan 'yar matsiyatar take yi kuma ba ka ce komai ba?" Kallonta ya yi ba tare da ya ce komai ba, ya ɗaga waya ya kira lambar Fansa. Ba ta daɗe ba ta shigo, ta wani haɗe fuska ta ce, "Ga ni sir." Kallonta ya yi sannan ya maida idanunsa kan Ruƙayya ya ce, "Me za ki ci ta kawo miki?" Haɗe fuskar ta ta yi, ta banko wa Munirat harara ta ce, "Ba na buƙatar komai." Kallon da ya bi ta da shi ya sa ta afka jikinsa cikin salonsu na bariki ta kwantar da kanta a ƙirjinsa. Ta ce, "Something liquid." Kallonsa ya mayar kan Munirat da ta cika tam saboda haushinsu da take ji. Kamar ta rufe su da duka ya ce, "Ki kawo mata coffee kawai." Kallon juna suka yi na sakan 10 sannan ta juya ta fita, a zuciyarta tana tunano irin muguntar da za ta mata. Tsiyaya mata kofin ta yi ta miƙa mata sannan ta juya za ta fita tana murmushin mugunta. Ƙarar da Ruƙayya ta yi ya sa ta juyowa da sauri daidai lokacin da ta burtso da kofin da ta kurɓa. Kallon kallo suka yi yayin da Ruƙayya ta tashi a fusace ta yo gurin Munirat za ta kifa mata mari, saboda azababben gishirin da ta lafta mata a cikin kofi ɗin. Sai dai tana kai marin, Munirat ta kauce ta kai mata nata lafiyayyen marin a kumatu. Sai da ta dafe gurin, sai dai kafin ta yi yunƙurin yin magana, wani ma'aikacinsu ya shigo a kiɗime ba tare da ya yi knocking ba. Bai damu da yadda ya gansu ba, ya ce, "Sorry sir, ka ga jaridun yau kuwa?" Kallonsa ya girgiza masa kai, ganinsa da ya yi a ruɗe ya sa shi tambayarsa, "Mene ne?" "Ina zuwa sir." Ya fita duk ya birkice. Ruƙayya da suke tsaye da Munirat ta sake ɗaga hannu za ta sake kai wa Munirat marin. Ta cafke hannunta ta hankaɗa ta gefe ta nuna ta da yatsa tare da karkaɗa yatsu biyu ta ce, "Idan kika kuskura hannunki ya taɓa fuskata, sai kin mutu kina da na sani." "Munirat, get out," ya ce cikin tsawa. Tun da suke bai taɓa kiran sunanta ba sai yau. Sai ta ji wani bambara-kwai, wai namiji da sunan mata. Tsaki ta ja wa Ruƙayya ta harare ta sannan ta fice tamkar za ta tashi sama tare da bugo musu ƙofar. Bai sake magana ba, ya yi shiru tare da dafa kansa da hannunsa. Ruƙayya cikin bala'i ta ce, "Jib, me kake nufi? Kana nufin ba za ka ɗauki mataki a kan 'yar matsiyatan nan da ta mari fuskar matarka ba?" Shiru ya mata, ta sake harzuƙa ta matso kusa da shi ta ce, "Jib, wai me ke tsakaninka da yarinyar nan ne? Ka faɗa min. Ba na son hayaniya. Kin isa da abubuwan da suke mallakin mijinki ne kawai. Amma ban da ma'aikatana, domin su ɗin ba properties ɗina ba ne. Je ki." Ya nuna mata ƙofa fuskarsa a ɗaure. Ta buɗe baki za ta yi magana ya tare ta da faɗin, "I said go." Kallon kallo suka tsaya yi sannan ya ɗauko key ɗin motarsa ya tashi ya isa gurinta ya kamo hannunta ya damƙa mata key ɗin. Ya ce, "Je ki," cikin muryar raɗa. Daidai lokacin ma'aikacin nan ya turo ƙofa ya shigo, "Sorry," ya ce tare da juyawa zai fita. Najib ya dakatar da shi ya mata magana da idanu ta hanyar kafe ta da idanu. A fusace ta juya ta fice bayan ta yi ƙwafa, saura ƙiris ta banke ma'aikacin mai suna Ahmad. Ajiyar zuciya ya sauke ya kalli Ahmad da yake riƙe da jarida a hannunsa. Kallon jaridar mai Mai taken dokin ƙarfe ya yi, sannan ya dawo da idanunsa kan fuskar Ahmad, yayin da Ahmad ya miƙa masa jaridar. Bai san me za a nuna masa ba, amma duk da haka sai da ya ji faɗuwar gaba ras. Ƙirjinsa ya buga. Ya miƙa hannu ya karɓi jaridar ya fara duba manyan kanunta. Ga abin da jaridar ta ce: Asirin shahararren kamfanin nan mai suna Silvadi ya tonu, domin kuwa an kama kamfanin ne dumu-dumu da hannu cikin safara da miyagun ƙwayoyi da sauran kayan maye. Daga nan bai ƙara ko da kalma ɗaya ba. Ya daɗe shiru sannan ya ɗago ya kalli Ahmad. Ba sai an ce maka Najib ya firgita da wannan lamarin ba, saboda yadda idanunsa suka canza launi nan take. Jaridar Ahmad ya karɓa ya buɗe shafin gaba inda hotunan motocin kamfanin Silvadi na safarar aiki suke, yayin da aka buɗe bayansu suke shaƙe da hodar cocaine da sauran kayayyakin maye da aka rufe su a cikin kwalayen gwangwamin tumatur na Toma. An buɗe ma wasu baƙi a yayin ɗaukar hotunan domin su zama shaida ga masu kallo. Babban abin da ya fi ɗaga wa Najib hankali shi ne hoton shi ɓaro-ɓaro a tsakiyar wasu blacks a yayin ƙulla cinikayyarsu ta cocaine. Har ma ga musayar kuɗi da cocaine da hoton ya nuna a tsakaninsu. Jiri ne ya ji zai kayar da shi, ya saurin dafa Ahmad. Ba abin da bakinsa ya fara faɗi sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mamma, Safna. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.